Shukurun lillahi nan ba ma shakka a nan. Manzon mu yana a nan, farhan ya ikhwa. Na iyayen Mustapha, Shi'awa ta gamu, da ɗariƙu an gamu. Dangi mi kodumo, manzo ya san da mu. Barkan mu da maulidi na iyayen Mustapha. Asalin kowane ɗa, mahaifa ne faɗa. Yau iyayen Mustapha, ƙaunar su mu jaddada. Barkan mu da maulidi na iyayen Mustapha. Wanka ya ba dan sami na ba, da Allah bai yo ba. Barkan mu da maulidi na iyayen Mustapha. Maulidi na iyayen annabi ne ranar iyaye. Maulidi na iyayen annabi ne ranar iyaye.
Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha.
Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha.
Shi'awa har da mu, da ɗariƙu an gamu. Dangi mi kodumo, manzo ya san da mu.
Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha.
Asalin kowanne ɗa, mahaifa ne faɗa. Yau iyayen Ahmada, ƙaunar su mu jaddada.
Barkanmu da maulidi na iyayen Mustapha.
Wanka ya bi jiki, biki ya kai biki, na iyayen arziki, walidan almaki, salawatullahi alaihi wa alihi. Kai can kuɗin uba.
Akwai hidiba. Hidiba shine abin da ake yi don nema, a bayyana nema. Alamar karɓawa. Da gari ya waye suka tafi, kowa kira mutanensa, aka je Arfa, gangaren Makka, suka haɗu bayan da hamda shakirin, hamdan istawjabahu bima awjabahu alayna. Wa afana wa ja'alana li baitihi jiranan wa li haramihi sukkana. Wa alqa mahabbatana fi qulubi ibadihi. Wa sharrafna ala jami'il umam. Wa waqana sharra al-afati wan niqam. Walhamdulillahi alladhi ahalla lana an-nikaha wa harrama alayna as-sifah. Wa amarna bil ittisali wa harrama alayna al-haram. Wa'lamu ya man hadara anna waladana Abdullahi alladhi ta'rifunahu qad
Shehul kulli daban kake a cikin malamai. Maulana da zuwanka ne muka gane imamai. Malam Zakzaky rayukanmu a fansar naka muke zumuɗi.
Ga saƙon baban mu Sheikh Yakubu Yahaya.
‘Yan uwana.
Yi mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
Madalla da Abul Hassan mai tarbiyyar mu. Irshadan da kuke ya sa lamarin ga ya samu. Sheikh Yakubu Yahaya ya ƙarfafe wanga nufin mu. Baba ya tsatsara ya ce mana je ku yi, annabi zai yi ji daɗi.
Ga saƙon baban mu Sheikh Yakubu Yahaya.
‘Yan uwana.
Yi mauludin iyayen annabi, annabi zai ji daɗi.
Duk wani mai son annabi ku taho ga saƙo. Aikin nan duk namu ne ba zancen baƙo. Mai ƙaunar rahama ya zo gaba nan zadan ko. Ga wani aiki wanda in muka dage annabi zai ji daɗi. Ko a cikin zinariya kun san da tagulla. Yau halarar su Amina.
Na ce muka juya akala, Sista Buraza, kar ku yarda ku zama 'yan kalla. Ga hanya shortcut da za mu kusanta ga Annabi ya ibadi.
Farin ciki ya rinjaye su, su mutanen amarya, hatta la yamlikuna anfusahum, suka waye gari kuka kawai ake saboda murna. Sun suka tafi jahannama, wa bi'sal masir. Wa radda Allahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khayran wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Sai suka dawo, ba su yarda da wannan hadisin ba, ba su yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya naɗa Ali khalifansa ba, ba su yarda ba. Sai su yi ta tawili, su ta zuke-zuke, su ta kai da kawo, su ta waye waye da sauransu. Amma sun ɗauko hadisi har sun rubuta littafi a kai, wai sun rubuta littafi akan iyayen Annabi na wuta. Tir, Allah sauke. Ba su yarda da hadisin "Na bar muku kitaballahi wa itrati, na bar muku littafin Allah da iyalan gidana, ba za su batar da ku ba, su za ku bi ku tsira gobe kiyama." Sai suka musanya suka ce wa sunnati. Shi kuma hadisin wa sunnati hadisin balagati ne, balagati Malik. Malik a cikin Muwaɗɗa, balagani, balagani an wani, an wani, an wani, manzo Allah ce wa sunnati. To balagani hujja ne? An gaya mini, wa gaya maka? Da wanda Annabi ya faɗa ƙarara ba mai shakku, sai ka ce wai an gaya maka. Sannan kuma marwacin hadisin dukkan su ɓarayin hadisi ne. In masu hadisi suka tabbata cewa da shi mai ruwayan da ubansa ɓarayi ne, suna sata hadisi. Amma ga shi nan mimbari kullum wa sunnati wa sunnati, an bar wa itirati. Duk ba su yarda ba. Amma sun yarda iyayen Annabi na wuta. Sannan da ƙarshe, me yasa ba za mu yi shiru akan abin da Allah da manzo ya yi shiru a kai? Allah ya gaya mana makoman iyayen Annabi, manzo Allah ya gaya mana makoman iyayensa. To me yasa za mu karambanin magana? Ina ruwanka? Ina ruwanka? To shikenan, wafatin Abdullahi watanni kaɗan kamun shekarar giwaye, kamun shekarar giwaye, cikin shekarar manzala na ciki aka yi shekarar giwaye. Saboda haka wannan shekarar ne ma aka haife shi, ɗan watanni kaɗan. Ana cewa kamar yana da wata 6 ne a cikin ciki, saboda wasu na ganin cewa ranar Arfa ne aka ɗau cikinsa bisa lissafin da suka yi. Allura.
Da kuma Sayyid Abdullah alaihi salam, wanda su suma ne insha Allah karim za su albarkace mu da yanka su.
MB, ba ni sanarwa kafin a ci gaba. MB.
To, insha Allah karim. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Bismillah.
Zai yanka na Sayyid Abu Talib, insha Allah al-Karim, sai kuma na Sayyida Fatima bintu Asad, bi iznillah.
Irin ta ce kuma muka tare da wadda daga fiyayyar mata zuwa ga jagoranmu Maulana, dalilin tsirarmu zuwa ga Allah Ta'ala, a Sheikh Sharafuddin Ibrahim al-Zakzaki hafizahullah. Daga hannun dama akwai hoton marhuma mama, wato Malama Saliha Muhammad Jamo. Daga hagu kuma, da yake ba mu samu hoton shi kakanmu ba, insha Allah sai dai suna Malam Yakub Ali, wato Malam Magaji. Za mu kirawo a madadin fiyayyar mata, za mu kirawo Sharif Dr. Malam Shisu, zai hananta wannan kyauta. To, eh, haka din. Shi kuma Malam Yakubu Yahaya zai hannanta wannan kyauta zuwa ga ƙani jini tsoka ga Malam Zakzaki hafizahullah, wato Sayyid Badamasi Yakub El-Zakzaky, domin ya kai wannan sako wurin jagoran Malam Shisu zai ba da wannan zuwa ga babanmu Malam Yakubu Yahaya, wakilin 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki na garin Katsina. Badamasi Yakub Al-Zakzaki.
Godiya ga iyayen wanda ya zo da addinin da muke ta bi. Godiya ga iyayen Annabi. Yau bikin rana ta iyaye, marhaba da iyayen Annabi. Godiya ga iyayen Annabi. Sayyidi Abdullah da Amina, sanku yana kankare zunubi. Fadima ce bintu Asad da Abu Ɗalibi baffa na Annabi. Godiya ga iyayen Annabi. Shajara tayyiba mai tsarki, godiyar mu gare ku tsibi tsibi. Godiya ga iyayen Annabi. Wajibin mu mu girmama dukkanin abin da ya rabu da Annabi. To bare walidan Annabi wanda sun ka haifa mana Annabi. Mun gode. Godiya ga iyayen Annabi. Ku duba yadda ilahu yake buga rantsuwa